Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin rafi darajatil wadudi kashfil gummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Ina muku fatan alkhairi. Ko kai musulmi ko kai ba musulmi ba, in kai ɗan adam ne, gaisuwa. Mutanenmu na Mina, ina gaishe da ku. 'Yan amana ba, musamman Hajiya. 'Yar amana ce sosai, ina gaishe da ke. Akwai bidiyon da na yi yau da safe bai fito da murya ba. Na yi kuma zo na yi baƙi, baƙi over. To, shi ne zan maimaita bidiyo. Wannan ƙwaron da kuke gani shi ake kira sare gatari. Mu kuma a yarenmu muna kiran shi nafolo. Wannan shi ne kuɗi. Zan zo in yi bayani akan ƙwaron nan kaɗan, amma ana haɗawa da abubuwa. Mai gida, idan aka ce maka sirri yana bayar da kuɗi, ka yarda. Ka yi bai yi ba, ba ka haɗu da wanda in ya yi maka zai yi ne. Amma Allah bai halicci komai a banza ba. Duk abin da Allah ya halicce shi don wani abu ya halicce shi. Kai kuma in karatu naka bai kai wannan wurin ba, ba za ka iya ganewa ba. Ƙwaron nan, wannan guda ɗaya da kaucin yaɗiya, da 'ya'yan yaɗiya, da gashin kanka, da suratul waƙiya, fi samin wa hamim. Mai gida, zan faɗa maka abu a wannan tunaninka ba zai iya baka ba, amma in ka yi shi zai. Da yardan Allah, na yi wa kaina. Na yi wa kaina. Na yi wa mutane. Akwai wanda yanzu zai ga bidiyon nan ya sani, ya san aikin nan. To ni ba zan gaya maka abu haka kawai ba. Wani mutum ya kira ni daga ƙasan Belgium, ya ce wai sirrikan nan da nake bayarwa, shi abun ya ba shi mamaki. Na ce ba a mamaki da ikon Allah. Kaddara ne da kuma alkawari. Daɗin alkawari cikawa. Na yi wa Allah alkawari idan ya sa na yi ilimi, na samu ilimi, zan taimaka al'umman wayanda ba su da ƙarfi. Ya ba ni komai a lokacinsa, ba abin da bai ba ni a lokacinsa. Alhamdulillahi wa shukran. Ya ba ni komai. To. Wannan ƙwaron da kake gani, za ka nemi guda ɗaya kamar yadda yake haka. Sai ka samu kaucin yaɗiya da 'ya'yan yaɗiya da gashin kanka kai, ka haɗa su ka daka. Ka daka shi, ka daka shi, ka tabbatar ya yi laushi sosai. Sai ka ajiye a gefe. Yanda za ka samu duniya nake faɗa ma yanzu fa. Saboda ni kan na yi na samu gaskiyar magana. Har ga Allah, idan na ce ban samu ba ko ban da shi, na yi butulci. Wallahi Allah ya ba ni komai a lokacinsa. Gaskiyar magana. To kai ma in ka yi shi yanda nake faɗa yanzu, ka yi ƙoƙari ka haɗa, za ka ga sakamakonsa. Ba shi ka ba kanka wahala da zuwa wurina in maka ba. Dan ni na gaya, zan sake maimaitawa, kar ka ba ni kuɗinka, kar ka zo wurina, kar ka ce in maka aiki, ka rabu da ni, abin da nake bayarwa ka ɗauka ka yi. Ai ni ne na yi ta magana har na zo na ce sirrikan nan da nake bayarwa idan har ban ba da shi full ba, duk ranar da na ce zan ɗauka in yi, Allah kar ya sa abun ya yiwu. Ai ba zan yi wa kaina mugun fata ba. Tsaba da son al'umma na Annabi Muhammadu Sallallahu Alaihi Wasallam ya sa nake yin wa'annan abubuwan duka. Amma duk waɗansu marasa daraja, marasa ganewa, marasa hankali, mahassada sai sun fito sun yi cece-kuce. Eh? Bidiyon fa ba dole ba ne. In ka so ka kalla, in ka so kar ka kalla. In ka so ka yi, in ka so kar ka yi. Ina ji yawan magana nan? Babu. To, gargaɗi nake maka, ko ma waye ne. Idan za ka yi, ka yi, in ba za ka yi, ka bari. Ni ba wanda zan ce zan ba ka abu, sauran ƙarin bayani ga lambar wayana, ni ba irin shi ba ne. Saboda ba za ka ba ni abun da ban da shi. Ko kai ne ƙaruna. Ba za ka ɗauki abu ka ba ni da shi wanda ban taɓa samun irin shi ba. Ƙaryanka. To me zan yi da naka? Me zan yi da naka? Ɗan uwa, an wuce wannan wurin fa.
Idan ka daka wayannan, za ka je cikin Suratul Waqi'a, fi samin wa hamim, 2222. Ka cire ruwan rubutun ka ajiye a gefe. Ka je wajen masu kifi ka nema kifi gaiwa. Ka ce musu gaiwa sun sani, mai rai. Ka zo ka nema wani bokiti ka saka kifin a ciki ka juya ruwan rubutun a saman gaiwan. Ba za ka rufe bokitin ba, za ka ajiye ya kwana. In gari ya waye za ka ɗauki kifi gaiwan ka kankare shi, ka gyara shi, ka dafa shi ka ci. Amma idan ba ka da niyyar samun kuɗi, idan ka saka kifin a cikin ruwan ka bari shi kuma baya saurin mutuwa. In ka dawo da safe za ka ga ya mutu. Saboda iza waƙati ba zai iya ba. Idan ya sha iza waƙati dole ne kuma in ka zo ka yi amfani da shi za ka yi kuɗi. To kana sawa a ciki ma zai iya mutuwa. Dan in ya sha za ka yi kuɗi, kai kuma ba ka da niyyar samu. To shi yasa zai mutu. Yauwa idan ka saka gaiwan a cikin bokitin, in har ba ka da rabon samun wannan kuɗin, in ka dawo da safe za ka ga gaiwan ya mutu. To tun lokacin ka san bai yi ba sai ka sake nema ka yi. Idan ka zo ka samu gaiwan bai mutu ba, za ka kankare gaiwan, ka yayyanka shi yanka bakwai, ka saka a tukunya. Idan ka saka a tukunya, idan ka saka a tukunya ka dafa shi. In ya nuna za ka ci. Ba ka riga ka ci ba, akwai kashi da waɗansu abubuwa da kayan cikinsa da komai. Za ka je ka saka a wannan rubutun da ka saka gaiwan ya kwana. Za ka ƙara saka ƙashin da kayan cikinsa da komai a ciki sai ka tona babban rami. Ka roƙi Allah. Allah kai ne mai yaye komai. Allah kai ne mai canja abu da lokacinsa. Ina so ka canja ni. Allah ina buƙatan arziki a wurinka. Roƙo, za ka roƙi Allah a ciki sosai. Ka tofa a ciki sai ka saka a rami, ka binne rami. Idan ka binne, yanzu abin da ya rage shine yaɗiyan da ka daka da gashin kanka da wannan ƙwarin. Mai gida ka saurari wannan sirri. Ba kowa ne zai baka sirri haka ba. Kullum za ka ɗauki kaɗan ka saka a wuta ka yi hayaƙi da shi. Kullum kwana bakwai. Idan ka yi shi ka gama, tun kafin ka gama, za ka fara riƙe kuɗin da ba ka taɓa samun irin shi ba. Idan garin da kake babu kuɗi, Allah zai cire ka garin zai kai ka inda ya kamata ka samu. Wannan mujarrab ne kun fayakun. Ban taɓa yi wa mutum ya ce mun bai yi ba. Tun da nake. Amma aikinsa yana wuya kaɗan a wurina. To shi yasa na ɗauka yanzu na bayar, ka ɗauka ka yi wa kanka fi sabilillahi ka bar ni. Ba na son kuɗinka, ba na son kiran wayanka, ba na son liking naka, ba na so ka kalli bidiyo na ma in kai ba mutumin kirki ba ne ba. Ka rabu da ni kawai. Abin da ya sa nake gayen maganganun nan akwai waƴansu wanda ba su yarda da kansu ba ma balle su yarda da sirri. Suna wani addininsu suna gani komai in ka yi sai su ce shirka. Allahn da ya halicci Annabi Adam, da Annabi Adam ya sauka a kan doron duniyan nan, aiki sana'a ɗaya, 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 sana'a 1000 Annabi Adam ya yi. Wanda ya haifi kakanka, kakan kakanka da baban babanka. Shi ma ya yi sana'a. Shi ma ya roƙi Allah. Akwai roƙon Allahn da ya yi a rami ne ranar da za su haɗu da Hauwa'u a kan dutsen Arafa. Har yanzu in ka hau kan dutse ka yi wannan sirri ne kawai za ka je da hawainiya guda ɗaya. In ka sa biliyan 100 a ciki Allah zai baka, ba za ka taɓa mutu ba ba ka samu ba. Na yi, na sa adadin kuɗin da nake so kuma na samu. To, mene kake so in faɗa ma? Allah ya sa mu dace.